Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin nan namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushi Abi yayi kawai ya nufi cikin masallaci, yana zama ya tura ma Amma text. Ba jima da turawa ba ta kira tare da cewa hakan yayi daidai, in dai ba hakan ba zai haifar da wata matsala ba. Babu komai insha Allahu Ammi. To Allah ya maka albarka, amin. Nan ya kashe wayar yana mai sakin murmushi. Ya sami liman suka yi magana, sannan aka tada sallah. Ana idar da sallah liman ya tsaida jama'ar da ke ƙoƙarin fita cikin loudspeaker yana cewa, jama'a a ɗan dakata a mana wani ɗaurin auren. Kallo kallo mutane suka shiga yi nan nan ƙallan Abi suka iso da goro da alawa aka shiga rabawa jama'a, sai mamaki suke. Aka ɗaura auren Intisar da Abdallah akan sadakin kujerar Makka huɗu. Kabbara 'yan masallacin suka shiga suna ta murna, sai murna suke ta yi. Zaune take a gefen gado tana yi wa ɗiyar Anty Badiya wasa, ta miƙa wa Hauwa'u ita, ta miƙe don ta gyara ɗaurin zaninta. Ta ji muryar wani maroƙi ya ce, Masha Allahu, a yau mun shaida ɗaurin auren Intisar da Abdallah, bangon sukari kowa ya raɓe ka sai ya lasa, namiji ɗaya tamkar ta dubu, da kaɗan ba ajalan ba. Zaidu da Jamila akan sadaki ₦50,000, da kaɗan ba ajalan ba. Muna wa tagwayen amare fatan zama lafiya, Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba. Ji kake yi luhu ta faɗi a sume cikin tsananin tashin hankali ga baki ɗaya su Hauwa'u suka yi kanta. A ruɗe Hauwa'u ta shiga jijjiga tana ta kuka tana cewa, Bestie, ki tashi kar ki mutu ki bar ni, ni ma ba zan iya rayuwa ba ke ba. Kuka take tana sumbatu tana jijjiga Intisar da ko alamar numfashi babu a tare da ita. Da sauri Anty Badi'a ta nufi wurin firij ɗin su Hauwa'u ta ɗauko pure water mai sanyi ta fasa ta shiga yayyafa ma Intisar a jiki. Wani irin dogon numfashi Intisar ta yi tare da miƙewa zaune ta fashe da wani irin kuka tana cewa, Hauwa'u, me na yi wa Zaid da na cancanci irin wannan tozarci daga gare sa? Me yasa, me aibu na dan ya nuna yana so na na karɓe sa? Ko ina da wani aibun ne da sai daga baya ya ga nakasu na ya tsane ni? Me yasa zai zo gare ni dan ya jefe ni a cikin wani hali? Me yasa, me na yi masa da ya yaudare ni a lokacin da nake da buƙatar sa? Me yasa a rayuwa bani da sa'a ne? Ya Allah, ka ɗauki rayuwata na huta da wannan baƙar rayuwar da nake ciki. Me yasa Abba ne zai min haka, ya aura min wani can wanda ban sani ba? A bar ni da abin da yake damuna man. Na san tun da na rasa Zaidu na rasa duk wani farin ciki nawa. Da ma zan mutu yanzu da na huta da wannan masifar da nake ciki. Ta ƙara zancen tana fashewa da wani irin marayan kuka mai ban tausayi. Cikin kuka Hauwa'u ta ce, insha Allahu Bestie ba za ki mutu yanzu ba, sai kin yi rayuwa mai farin ciki a rayuwarki. Zaid kuma insha Allahu Allah sai ya yi miki sakayya da abin da ya yi miki. Tsinanne mara imani, bara na je na gunsa. Shi yasa yake ta faman yi mana ƴan wulaƙance wulaƙance, ashe da gadar da ya taka. Wai a ina ya samu yarinyar da ya aura ɗin kuma ya sunanta? Jin muryar Khadija suka yi da ta shigo take cewa, Jamila da kika fifita kike zagi na akan ta, ita ce ta auri Zaid. Ai kin ga yanzu ta nuna miki baki da hankali, ta auri muradin zuciyarki. What, Jamila kuma? Cewar Hauwa'u tana zaro ido tana kallon Khadija. Samun wuri Khadija ta zauna tare da cewa, eh, muna da wata Jamila ne bayan ta gidanmu, ita ce ta aure shi. Ai dama shi wanda ya nuna tun farko baya ƙaunar ka, to kar ka sake ka yarda da shi. Kada ko daga baya don ya zo ya nuna maka yana ƙaunar ka, to ƙarya yake yi. Don kin ga ashe da ta zo ta yi ta kwance kwance akan ta daina duk wani abin da take mana har tana kuka akan mu yafe mata, ashe da plan ɗinta take shirya. Shi yasa a lokacin na yi ta nuna miki baki kika ƙi fahimta. Ke a tunaninki ƙin ta nake yi, duk abin da nake yi ina yin sa ne saboda farin cikin ki, amma kika ƙi fahimtar ta har daina yi min magana kika yi. To kin ga ai ta yi maganin ki cikin ruwan sanyi. A zabure Hauwa'u ta yi waje tana cewa ta iske Zaid da abokansa suna hoto da Jamila da ƙawayenta cikin annashuwa kamar ba abin da ya faru. Kallon su ta shiga ɗaya bayan ɗaya, ta ga ba Musa. A wani tuƙuƙin baƙin cikin Zaid ne ya turnuƙe Hauwa'u ta yi gurin rai a ɓace. Tana isa gaban Zaid ta nuna shi da yatsa cikin tsananin ɓacin rai ta ce, kai la'anannen Allah, baƙin munafiki, mayaudari, maha'inci wanda bai san mutuncin kansa ba, kai ko kunya abin da ka aikata baka ji, kana ta raharka da mutane kamar Baka aikata wa 'yar mutane komai ba. Insha Allahu haƙƙin bestie na ba zai taɓa barin ka kayi rayuwa da wannan maciya amanar ba. A tunanina na ɗauka kunyar abin da kayi ba zai barka ka zo wurin ɗaurin auren ba, ashe dama can ba da zuciya ɗaya kake son bestie na ba. Mugu azzalumi mara imani wanda bai san darajar ƙauna ba. Ke kuma tunkiya, ki bar rawar ƙafa akan wannan bunsurun. Insha Allahu haƙƙin ƙawata ba zai taɓa barin ku kuyi farin ciki ba, tsinannu maciya amana. Insha Allahu auren Inti sai ya zamar mata alkhairi a rayuwarta, kuma ga kuma ku ga ku ga duniyar nan. A zafafe Zaid ya kai hannunsa zai wanke Hauwa'u da mari da take danƙara musu magana. Ji yayi an riƙe hannunsa, juyawar da zai yi suka yi ido huɗu da Muhsin da ke ta faman huci. Cikin kakkausar murya Muhsin ya ce, "Da ka bari wannan banzan hannun naka ya taɓa tsarkakakkiyar yarinyar nan, da sai na nuna maka true colour ɗina, domin duk abin da ta faɗa ta duk abin da ta kira ku da shi ba wanda bai cancanci ta kira ku da shi ɗin ba, domin gabaki ɗayan ku kun cancanci kun kasance maciya amana, musamman kai baka cika ɗan halak ba, mayaudari kawai wanda bai san ciwon kansa ba." Cikin tsananin ɓacin rai Zaid yayi kan Muhsin za su kutume da kokuwa. Cikin kwarkwasa Jamila da take ta faman cin cingam ta rungume Zaid ta baya tare da narkar da murya cikin wani irin salo na 'yan bariki tace, "Ka rabu da su sweetheart, bana son kana goga min tsarkakakkiyar jikinka da ka daɗe kana tanadar min da jikin da ya daɗe yana kwasar zunubi. Ka rabu da su kawai, 'yan hassada ne, magauta ne. Ka san kuma shi mahaukaci duk inda ka kai da shi sai ya nuna maka halinsa. Ita kuma wannan 'yar koren wannan 'yar barikin ce da suka daɗe suna watsewa a titi, shine da za a buga maka ka auri fanko. Allah ya tsare ka daga sharrinsu, ka hango ni mai tarbiyya kuma na ga dai duk baƙin cikin su yanzu ba su isa su raba auren nan ba, an riga da an shafa fatiha, kai ne dai sai gani sai hange daga nesa. A je can gidan almajirai a riƙa ɗumame ko da sau ɗaya ne idan ya samu, domin almajirin da aka haɗa ta da shi an ce gaja ne ma, ko gidan kanshi bashi da shi. Kaga ko yadda aka zo duniya a banza haka za a koma a wofi. Da za a yi maka wayo an ga inda za a sha jar miya, har wani iska ake a cikin gida za a auri mai kuɗi. Yanzu dai ƙarya ta ƙare, sai dai a je gidan almajirai a isar mai hujja. Kuma ta tuɓe min kayan lefe na tunda ba mai bara ba ne ya kawo ba. Ehem, karuwan banza, karuwar wofi, saura kema 'yar korenta. Naji 'yar koren ce ni, gwara ni ban bar abin faɗa a duniya ba. Duk ko da yawon da kuke yi da mu har yau ba a taɓa kama mu da wani ba, ke fa har duniya ta naɗe gaba da fatihar da kika haifa, ɗan gaba da fatihar da kika haifa ba zai taɓa goguwa a idanun duniya ba, duk da kuwa ƙume da kuka yi kuka kashe shi. Dariyar rainin hankali Jamila ta yi tare da kallon Hauwa'u ta watsar, ta kama hannun Zaid ta ce, "Sweetheart, ka rabu da wannan dirty girl ɗin, har ta fara haifar min da ciwon kai. Ba wani abu ba ne ke ɗawainiya da su face baƙin ciki. Allah ya rufa min asiri na auri inda zan huta, ita kuma ƙawarta ta auri almajiri wanda ko gidan kanshi bashi da shi. Mu bar gurin nan." "Wallahi kuwa honey, me ma zan yi da wannan ƙasƙantacciyar ƙawar tata da ta daɗe tana watsewa a titi? Ba abin da yake a cikin yarinyar nan sai rashin tarbiyya buhu buhu, sai rabin tarbiyya buhu buhu. Baki ji warin da jikinta yake yi ba saboda tsabar rashin tsafta. Baƙin munafiki, ka san da rashin tarbiyyar tata kace kana son ta. Ai ga mai tarbiyyar nan ka aura wadda har zubewa take yi a ƙasa tsabar tarbiyya. Insha Allahu kuma almajirin da kuka raina sai ya baku mamaki. 'Yan iska, da haka za ku watse da yardar Allah, ba za ku taɓa jin daɗin auren cin amanar da kuka yi ba. Ita kuma insha Allahu in ta sa sai auren nan ya zame mata alkhairi. Mun ji ɗin 'yan baƙin ciki, sai dai ku mutu." Suka ja.
Suka juya da niyyar tafiya. Tafin da Intisar ke yi ne ya juyo da su. Murmushi mai ciwo Intisar ta yi tare da cewa, Zaid, na gode da abin da kai min, Allah ya saka da alheri. Ke ma Jamila, na gode, Allah ya saka da alheri, amma ina son Zaid ka rubuta ka ajiye, kamar yadda na bar cikin uwata na barka har abada. Kuma a tarayyata da kai, idan har ni na zalunce ka, ina roƙon Allah da ya biye maka haƙƙinka. Idan kuma ni ka cuta, na yafe maka, amma dan Allah ina roƙonka da wata alfarma, ka daina ɓata min suna tunda dai Allah ya nufa ba ni ce matarka ba. Ka yi haƙuri ka bar ni na ji da abin da ke damuna haka. Jamila, kin bani mamaki ƙwarai da gaske akan abin da kika aikata, saboda ko da tambaya ta kika yi, don ko da bani da abin da kike nema, zan iya taya ki neman shi, bare kuma namiji da zan aura. Ni mai iya bar miki miji ne ko da kuwa sun kai 10, bare kuma ɗaya. Daga ƙarshe ina taya ku murnar cikar burinku na samun junanku a matsayin ma'aurata. Allah ya sanya alheri, ya baku zama lafiya da zuri'a ta gari. Ta ƙarasa zancenta tare da juyawa ta bar wurin. Muryar Jamila ta katse mata hanzari da ta ji, ta ce, amin dai, ko da bai kai ko da ba da zuciya ɗaya kika faɗa ba, idan kuma bai kai zuci ba, aniyarki ta bi ki. Kuma da kike cewa kin yafe min, waye ya gaya muku neman yafiyarki? Waye ya gaya miki muna neman yafiyarki? Ke awa sai mu dai za mu ce mun yafe miki saboda zaluncin da kika yi mana na raba mu da kika yi, kika shiga tsakanin mu ko honey kayan jikinki kuma ki bar saboda na san faƙirin almajirin nan naki ba lallai ya san irin su ba, kya riƙe yi masa kwalliya da su wallahi kuwa. Cewar Zaid da ya zama tamkar wani raƙumi da akala. Tausayin Intisar ne ya kama kowa da ke wurin, jin duk sharrin da su Jamila ke bin ta da shi, amma ita ta tura musu aniyarsu da yafe musu. Murmushi mai ciwo Intisar ta yi tare da cewa, na gode da bani kaya da kika yi, da bani kaya da kika ce kin yi, amma ki bar abinki kya riƙe ko zaman gida da su. Tana gama faɗin haka ta yi wucewarta. Bin bayanta Hauwa'u ta yi, ita ma ta ja tsaki. Muhsin ya yi tare da cewa, Kai dai kayi asara, munafiki kawai. Yana gama faɗin haka ya wuce fu. Taɓe baki Jamila ta yi suka wuce abunsu cikin farin ciki. Abi da Ammi da suka ji duk abin da ya faru ne suka yi dariya, suka shiga jinjina dattakun da Intisar ta yi. Can na hango uwa a gurin Jamila, suruki wurin Zaid, ana ta gaisawa da mutane cikin annashuwa da farin cikin burinta ya cika, ana ta kawo wa mutane abinci cikin kwanciyar hankali. Tana ƴan waƙe-waƙenta, ana yaɓa wa Ummi da Intisar habaici har ta ‘yarta an haɗa ta da almajiri. Daga wata ƙawar uwar Burama ce ta shigo tare da cewa, tare sakin wata uwar guda da gauta ta yi cikin tsananin farin ciki ta ce, Allah ya yarda raƙumi ya ci kaya, ƙawata Jamila, an samu miji wuce sa'a, amma gaskiya na ji daɗin wannan abu. Allah ya ƙara bayyana gaskiya, ya raba mu da aikin da na sani. Wai ƙawata, ya aka yi haka ta faru ne? Amin dai da gauta. Ai kin san duk abin da ba na Allah ba da Annabi ba ne, ba zai taɓa ɗorewa ba. Yaron ya gane shigo-shige aka yi masa ba zurfi, ana niyyar haɗa shi da fanko, kowa ya farga da shi oho. Sai ji muka yi ayam an ɗaura aurensa da Jamila. Kin san shi ƙaiƙayi dama an ce koma kan masheƙiya ce yake komawa. Mugun abin da ake aikatawa ne ya koma. In miki ta masu iya magana suka ce Allah dai yake bari, Allahn da ke bari ne sai an je lahira, amma na yanzu tun a duniya kake kwasar kashinka a hannu. Wataƙila a gari ya jiyo irin yawon barikin da ake yi, shine yaga ba zai iya haɗa iri da irin tsiya ba, shi yasa ya fasa. Shi yasa ko da yaushe ake so a yi wa yara tarbiyyar arziki, ba kullum a riƙa saka yaranka a gaba kana koya musu baƙin hali ba. Kin san mutum mai farin jini daban yake da ke Jamila ni ta biyo, kuma kin san mutum yana kallon nagari ba zai ɗauki ɓatacce ba. Ta ƙarashe zancenta tana.
Tana mai yaɓa wa Ummin Intisar magana da ke fitowa daga bayi hannunta riƙe da buta. Murmushi Ummi tayi ta wuce. Uwar goro mata harara ta bi Ummi tare da cewa, tsinannu iyalin kaɗa kawai. Muje daga ta na zuba miki shaɓa-shaɓa ki fara kwasa. Ai ko dai amma kuma ƙawata na ji an ce ita Intisar an ɗaura mata aure. Ƙwarai kuwa an ɗaura mata aure, amma kuma ƙararrawarta aka yi aka rasa mai kwashe ta. Da ƙyar wani almajiri yayi shahada ya aure ta, shi ma sai da aka yi da wajewa in ba a bashi sadaka ba baya son jin haka yasa malam saurin ansar zancensa aka ɗaura. Kinga ko an yi faɗuwar babbar tasa ba nauyi. Wai kina nufin kice min duk isa irin ta yarinyar nan sadaka aka bayar da ita? Ƙwarai kuwa, ai yanzu ayi isar a gidan almajiri.